Littafin Takwabin Ajali na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake ce masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna bai da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Takwabin Ajali, littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna bai da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda yayin da wannan yaƙi ya ƙara tsanani, sai Gimbiya Minal ta sulale ƙasa daga kan dokinta ta baje a ƙasa a sume. Su kuwa gwarazan biyu ba su ma lura da ita ba, bare su san halin da take ciki. To masu raro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Takwabin Ajali, littafi na biyu. Marubucin ya ci gaba da cewa lokacin da aka kaure da azababben yaƙi tsakanin Yarima Urwatu da Jaruma Nabila, sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna fafatawa cikin kaiwa juna sara da suka, amma ɗayansu bai sami nasarar ko da lakutan jikin ɗan uwansa ba. Duk wannan abu da yake faruwa, Gimbiya Minal na kwance a ƙasa gefe ɗaya a sume ba ta farfaɗo ba tun sa'ad da ta sulale ƙasa daga kan dokinta sakamakon ɗimaucewar da ta yi da ganin azababben yaƙin da jaruman biyu suke yi. Yayin da Yarima Urwatu da Jaruma Nabila suka ga sun kusa yi wa juna illa da makamai, har ma takubbansu sun fara daƙushewa, sai suka mai da takubban cikin kufe suka sake kaurewa da sabon faɗan hannu da ƙafa. Ai kuwa ana fara wannan faɗa ne Yarima Urwatu ya raina kansa, domin ruwa ba sa'an kwando ba ne. Tun da suka fara kwamar zuwa, ko sau ɗaya Urwatu bai sami nasarar taɓa jikinta ba saboda tsananin zafin namanta da ƙwarewarta a faɗan hannu. Kuma tuni ta naushe shi fiye da sau 10, har ma ta fasa masa hanci jini na yoyo. Tabbas Jaruma Nabila ta fi Yarima Urwatu ƙarfin damtse da jarumtaka nesa ba kusa ba. Sai dai kuma shi yana da matuƙar juriya da naci, domin duk irin dukan da take yi masa ta kasa kai shi ƙas, sannan kuma bai fasa ƙoƙarin neman samun damar taɓa ta ba. Yayin da Jaruma Nabila ta ga ta fara lugugwita Yarima Urwatu, sai tausayinsa ya kama ta, kuma ta ji nadama ta zo mata akan cutar da abokinta wanda suka taso tare tun suna yara kuma suka shaƙu ainun. Bisa haka ne ta tsaya cak ta daina faɗan. Shi kuwa Urwatu bai san ta tsaya ɗin ba, sai ya tsalle ya yi mata ɓarin makauniya da ƙafa a fuska. Saboda ƙarfin dukan sai da Nabila ta yi katantanwa sama ta bace a ƙas, jini na zuba a bakinta da hancinta. Cikin ɗimauta da ruɗewa Urwatu ya rugo gare ta ya tashe ta zaune yana mai neman gafararta. Maimakon Jaruma Nabila ta yi fushi, sai ta ɗago kai ta dube shi cikin murmushi da wani irin kallo mai ɗauke da alamomin tambaya ta ce, "Kar ka damu ya kai abokina, ai ni ce na fara zubar maka da jini, don haka yanzu mun yi ragas a wannan faɗa." Urwatu ya maida mata martanin murmushi ya ce, "A'a, ba mu yi ragas ba, domin kuwa ke kika so kika bani dama. Amma ai ni kaina na san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne." Ko da jin haka sai Jaruma Nabila ta sake yin murmushi a gare shi cikin wani irin kallo wanda ba ta taɓa yi masa irinsa ba tun suna yara kawai zuwa girmansu sai yau. Kawai sai Nabila ta miƙa masa hannunta ta ce, "Tashe ni tsaye mu ƙarasa gida." Ba tare da gardamar komai ba shi ma ya bata hannunsa ta riƙe ya tashe ta tsaye. A sannan ne hankalinsu ya koma kan abokiyar tafiya, wato Gimbiya Minal. Ko da suka waigo inda take sai suka hango ta a baje a ƙas kusa da dokinta, ba shiri suka ruga wajen. Da zuwansu sai suka fuskanci cewa su ma ta yi. Cikin sauri suka kama yi mata fifita. Ai kuwa ko daƙiƙa 10 ba a yi ba da fara yi mata fifitar sai ta farfaɗo. Ko da ta buɗe idanunta ta ga Nabila da Urwatu tsaye a kanta, sai ta daka musu harara ta ce, "Me yasa ba ku kashe kanku ba, ni ma kun bar ni na mutu tunda hakan kuke so?" Da jin hakan sai Nabila da Urwatu suka bushe da dariya. Sannan suka dube ta cikin haɗin baki suka ce, "Ki gafarce mu yake babbar aminiyarmu, ki sani cewa ba wai so muke mu cutar da junanmu ba.
Muna son mu jarraba iyakar jarumtakarmu ne mu ƙara wa juna horo. Kurjin haka sai idanun Minal suka ciko da ƙwalla ta ce, "Tun da muka taso muna yara ɗayanmu bai taɓa koda marin ɗaya ba har muka girma, yau gashi kun yi wa juna rauni. Shin ba kwa tunanin cewa hakan na iya zama sanadiyyar haifar da saɓani a tsakaninku?" Har Yarima Urwatu ya buɗi baki zai ce wani abu, sai jaruma Nabila ta tar numfashinsa ta ce, "Ai tsakanina da Urwatu har abada babu gaba sai dai ƙauna mara adadi. Ko da kuwa zai dinga yankar naman jikina har sai ya yi gutsun-gutsun da ni." Gama faɗin hakan ke da wuya sai jaruma Nabila ta juya ta tafi zuwa ga dokinta, ta kama shi ta haye, sannan ta waigo ta yi wa Urwatu irin wannan kallo da ta yi masa ɗazu ta ce, "Ka zo mu tafi gida." Cikin hanzari Urwatu da Minal suka miƙe, su ma suka hau nasu dawakan suka bi bayan jaruma Nabila a hankali suka nufi cikin birnin Hairu Salas. Tunda suka fara tafiyar Minal take murmushi tamkar wanda aka yi wa babban albishir. Al'amarin da ya bai wa Yarima Urwatu mamaki kenan, ya dube ta ce, "Ya ke ƙanwata, wai shin menene ya sa ki farin ciki kike ta murmushi tun ɗazu?" Sa'ad da Gimbiya Minal ta ji wannan tambaya sai ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ai gani nai wani abu da nake zargi tsawon shekaru ya tabbata a yanzu." Cikin mamaki da rashin fahimta Urwatu ya ce, "Ke kuwa menene wannan abu da kike zargin sa har tsawon shekaru?" Minal ta dube shi ta sake murmushi sannan ta ce, "Ya kai yayana, ka yi sanin cewa fiye da shekaru 15 baya tun muna yara nake zargin cewa Nabila na son ka, amma ban tabbatar da hakan ba sai a yau da na ga ta yi maka wani irin kallo wanda ba a yi wa kowa face wanda ake yawan begensa a zuciya. Ko shakka ba na yi, Nabila ta daɗe tana son ka amma ta kasa furtawa." Lokacin da Gimbiya Minal ta zo nan a zancenta sai Yarima Urwatu ya bushe da dariyar farin ciki, ya ji kamar an ba shi mulkin duniya. Cikin tsananin farin ciki ya dubi Minal ya ce, "Ya ke uwata, ki sani cewa wannan bayani da kika yi mini sai na ji kamar kin cika mini dukkan burina na duniya kuma kin yaye mini dukkan baƙin cikin zuciyata. Ina tabbatar miki da cewa ni ma tun muna yara na kamu da tsananin ƙaunar Nabila har ta kai cewa duk ranar da ban ganta ba sai na ji kamar ban da lafiya. Ina miki rantsuwa da girman iyayenmu zan iya bayar da rayuwata domin Nabila, kuma ina ƙaunarta irin ƙaunar da uwa ke yi wa ɗanta." Da jin wannan jawabi sai Minal ta cika da farin ciki ta ce, "Idan har abin da ka faɗa gaskiya ne, to ka yi amfani da damar ka ta yau a wajen walimar da sarki ya shirya ka furta wa Nabila ƙaunarka a gare ta don kada ka yi sakaki wani ya riga ka." Urwatu ya ce, "Ƙwarai kuwa, lallai ba zan yi wasa da damata ba." Duk wannan hira da suka yi jaruma Nabila ba ta ji ba, domin tsakaninta da su akwai ‘yar tazara. Haka dai suka ci gaba da wannan hira cikin nishaɗi har suka shiga cikin birnin. Sai da rana ta soma sannan ɗakin walimar ya fara cika da manyan baƙi daga sauran ƙasashen da ke maƙwabtaka da birnin Haile Selassie. Domin dama Sarki Zanzamo ya gayyaci dukkanin abokanansa sarakuna da ‘ya'yayensu zuwa wannan walima ta tarbar jaruma Nabila. Sarakuna bakwai ne suka amsa wannan gayyata. Daga cikin sarakunan da suka amsa wannan gayyata akwai wani shahararren attajirin sarki mai suna Tanimul Sarek. Sarki Tanimul Sarek aminin Sarki Zanzamu ne ƙwarai, domin sun yi gadon abotarsu ne a wajen iyayensu, wato sun daɗe suna zumunci tsawon shekaru da dama. Kuma hatta kasuwancinsu na fatauci kusan dukiyarsu a haɗe take. A taƙaice dai akwai amana da ƙaunar juna matuƙa a tsakaninsu. Duk da cewa akwai wannan aminci a tsakaninsu, ba sa ziyartar juna a cikin ƙasashensu, sai dai duk sa'ad da suka so ganin juna su shirya inda za su haɗu a wata ƙasar daban. A duk shekara sukan haɗu sau uku ne kawai. Bisa wannan dalili ne iyalan kowannensu bai san na ɗayan ba, domin ba a taɓa haɗuwa ba. Abin da ya janyo wannan matsalar shine nisan da ke tsakanin ƙasar Sarki Tanimu Sarek da birnin Haile Salas ba kaɗan ba ne, domin tafiya ce ta wata 3. A nan karo da Sarki Zanzamu ya shirya wannan walima sai ya rubuta wasiƙa ya baiwa wani aljani wai shi Murbatu ya kai masa cikin yini ɗaya. Ko da Sarki Tanimu Sarek ya ji muhimmancin walimar da za a yi sai ya ce aiko yanzu nan zai shirya shi da 'ya'yansa guda biyu su taho birnin Haile Salas akan aljani Murtabu. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa Sarki Tanimu Sarek da 'ya'yansa biyu Yarima Asmal da Gimbiya Hushiriba suka kimtsa suka tafi zuwa birnin Haidar Salas. Yarima Asmal kyakkyawan saurayi ne na gaban kwatance mai matuƙar kwarjini, Ko kaɗan bai kasance jarumi ba saboda rashin kuzarinsa ma da kuma yalwar gashinsa da daddaɗar maganarsa, sai mutum ya yi zaton cewa mace ce shi ba namiji ba. Ta inda ake ganewa shi namiji ne shigar tufafinsa. Ita kuwa Gimbiya Hushiriba kyawunta ma ya ninka na ɗan uwanta Asmal sau uku, domin sa'ad da aka haife ta tana jaririya an zata aljana ce ba mutum ba. Hatta mahaifiyarta tsoron taɓa ta ta dinga yi, sai da bokaye suka bincika suka tabbatar da cewar mutum ce ita. Lokacin da Gimbiya Hushiriba ta girma ta zama cikakkiyar budurwa kuwa, sai da 'ya'yan sarakuna da yawa da 'ya'yan attajirai suka rasa rayuwarsu saboda tsananin begenta da burin son aurenta. A rayuwar Gimbiya Hushiriba ba ta taɓa ganin saurayin da ya burge ta ba, saboda komai matsayin saurayi da kyawunsa in dai ya ganta sai ya ruɗe. Bisa wannan dalili ne ta yanke hukunci a ranta cewa ba za ta taɓa son saurayin da ya nuna yana son ta ba, domin ta san cewa saboda kyanta yake son ta. Duk ranar da kyawunta ya ragu ko ya disashe zai iya daina son ta. Wannan ita ce hujjar da ta riƙe a hannunta ta ƙi yin aure. Lokacin da ɗakin walima ya cika ya batse da sarakuna da kuma 'ya'yan sarakai da manyan attajirai da 'ya'yansu, sai wajen ya zama kamar kasuwar nuna ado da matsayi. Komai gangancin talaka in aka ce ya shiga wannan wuri bai isa ya shiga ba, domin ya san cewa bai kai matsayin ya shiga ba. Kwarjinin jama'ar da ke wajen ma kaɗai ta isa ta sa ya kasa shiga. Kayan ciye-ciye kuwa da na shaye-shaye ga sunan birjik kala-kala, har da wanda mutum ko a labari bai taɓa gani ba. Dama dukkanin baƙin da suka zo an baiwa kowa masaukinsa daban. Don haka Sarki Tanimul Sadiq da iyalansa an sauke su ne a wani kyakkyawan gida na musamman wanda ya fi na sauran ƙayatuwa saboda nasabarsa da Sarki Zanzamu. Da lokacin fara walima yi, sai Sarki Tanimul Sadiq ya kimtsa da sauri ya fito falo. Yana fitowa ya iske Rima Asmal. Tuni shi ma ya shirya. Cikin murna Sarki Tanimul Sadiq ya ce, "Yauwa ɗana, da kyau, ashe kai ma ka kimtsa, ina ‘'yar uwar taka?" Yarima Asmal ya ce, "Ai yanzu bata tashi daga barci ba, da na tashe ta ma na ce ta shirya mu tafi wajen walimar, sai ta ce da ni sai ta ƙara huce gajiyar tafiya, ta same mu a can." Ko da jin haka sai ran Tanimu Sadiq ya ɓaci, kawai sai ya wuce kai tsaye zuwa cikin ɗakin da Gimbiya Hushiriba ke kwance.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.